Yana da basussuka da yawa a kansa wanda ya ci domin ayyukan alheri, kuma shi mai wadata ne, ba wai talaka bane, amma ana bin sa basussuka. Saboda in dai talaka ne yana cikin ma alfuqara wal masakin, ba sai ka zo nan ba. To yana ɗaukan ɗawainiyar mutane da yawa, sai je ciwo bashi, an gane ko, sai zai ɗauki nauyin mutane, ga families da yawa, ga wurare, abubuwa sun masa, duk da cewa yana da dukiya. To wannan ya halatta ya rinka karɓan kuɗin zakka don ya biya basussukan da ya don amfanin mutane. Kun gane wannan ko? Wa fi sabilillah, haka kuma akan harkan jihadi fi sabilillah. Wa ibn sabil, da kuma ibn sabil, shine mutumin da yake kan hanya guzurinsa ya yanke. Wannan a taƙaice su ne waɗanda ake ba su zakka. Ƙarin bayani yana wurin malaman fikihu. Yake cewa me ya fi wa mutum ya raba da kansa ko ya kai wa masu karɓan zakka? Duk ya halatta, duk ya halatta. In kana da amincin cewa za ka bayar yanda ya dace, kana iya raba da kanka. In akwai hukumar da kake da tabbas cewa za ta ba wa waɗanda suka dace, in ka ba su ya halatta. Saboda Allah ce khudh min amwalihim, yana ga wa authorities ne ku karɓa. Sannan annabi sai ce tu'khadhu min aghniyaihim. Mata ma za su cire kayan zinarin su na ado, idan wanda suke ado da shi ne don kayan sawa da sauransu, ba a cire zakka. Amma in ta ajiye shi a matsayin jari ne na kuɗi, ta yi ajiyar kuɗi ne, daga baya ta sayar ta mai da kuɗinta, wannan za ta cire masa zakka kimansa. Umarnin da aka yi akan mai rubutu na bashi, shin idan yake cewa mutum yana da haƙƙi ya ce a biya shi, to in za a biya shi waye ne zai biya daga cikin wai magana akan da Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, wanda zai rubuta ciniki a samu wani mai adalci ya rubuta da adalci ko? To sai muka ce in mai rubuta wani ya ce shi ba zai rubuta ba sai an biya shi, waye zai biya kuɗi? Yake cewa gaskiya wannan babin daga lokacin da na faɗa na zo na sake tunani, sai na ga cewa wanda zai rubuta, tunda babi ne na wato na hukuncin shigar da babi na shari'a wanda ake bukatansa ta hanyar taɗawu'i ne, mutum zai rubuta mai kyauta, za a nemo wanda zai rubuta kyauta ne. Amma mutum idan ya zama cewa ba zai taɓa yiwa ba sai an ɗauko wanda za a biya shi tukunna, bincike na bai kai wannan ba, don haka ban sani ba. In ya ce sai an biya shi, waye zai biya? Saboda kar a zo a shiga cikin haɗarin riba. Mai wanda zai bada bashi ne zai biya, ko wanda zai ci bashi ne zai biya, ko za su haɗa ne a yi 50-50, ban sani ba. Waye adali kuma ya ne alamominsa suke? Adali a taƙaice, in ji malaman fikihu, in ji wasu suka ce wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagaira. Babu wanda ake nufi adali shine wanda kwata-kwata baya aikata kaba'irai a abin da ya bayyana a zahiri, ba a ganin shi yana aikata wani abu na kaba'irai. Kowa san kaba'irai ko miyagun laifuffuka, galibi kuma ƙanana kuma yana gudan su galibi, sai dai dan abin da ba a rasa ba. To shikenan ya zama adali insha Allah. Duhun ku adalai ne. A wanda ba adali ba kuma ya san kansa. Yawwa, kada kowa ya ji a jikinsa ya ce shi ma adali ne. A'a, in ka san kai ba adali ba, ka ji a cikin wannan ka gane. Idan mutum ya zo neman bashi a wurinka, kai kuma kuɗinka yana banki, to kai ne zaka biya kuɗin mota ko mashin da sauransu? Eh, kai zaka biya mana. Ai babu ne na taɗawu'i da ka taimaka. Zaka tunda taimako kai zaka cika wannan. Akwai wanda ya rubuto ma cewa idan ya zama da cewa ba a account ɗinka, amma kuma za a cire a ATM ɗin wani banki ne, kaga za a caje ka ₦100. Wannan ₦100 da aka caje shi zai biya ko kai? Kai za ka biya a cikin kuɗinka, tunda ka riga ka bashi. Kar ya zama ya baka ₦1,000 da ka bashi kuma ya ƙara maka ₦100 a shiga cikin riba. Don ka yi da kanka kawai. In ka yi niyan ka bashi shikenan, in baka yi niyya ba sai ka je asalin bankin ka ka cire, sannan ka biya kuɗin a caɓa ka je da kanka. Kar a yi wayon shiga riba ko? Wani mutum zai kai zakkansa, mutum ya halatta kai zakkansa a garin da ba a garin da aka cire ba? Bisa zancen da ya fi rinjaye ya halatta. Malamai wasu sun ce bai halatta ba a kai wani gari, don annabi sassa ya ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, talakawansu za a bawa, kaga na garin su kenan. Shine wasu masabobi suka ce dole sai a garin. Amma zancen da ya fi rinjaye ya halatta a kai waje in akwai buƙata. Nan garin babu buƙata, ga wani gari ya halatta a kai. Ko can garin nan ma akwai, can kuma sun fi buƙata, ya halatta a kai. Ko a can garin akwai danginka, in za ka ba da zakka danginka suna nan talakawa, ya kamata su su shiga ciki. To su kuma ba a garin da kake suke ba.
Saboda ribar da suke samu. To, min haithul asl, cire da riba, cire a sa mutum haraji da zai riƙa cirewa sakamakon kasuwanci ba laifi ba ne. Lokacin Sayyidina Umar aka fara shi, kuma sunnatul khulafa'ir rashidin kenan. Lokacin mutane 'yan kasuwa ana cire musu su percentage wanda daga ciki ake yin ayyuka na humanitarian services da kuma ayyuka na gwamnati. An gane ko? To wannan zai iya halarta, sai dai kawai irin wannan na zamani na yanzu. An gane ko? Irin naku na 'yan boko, an fara shi 1956 ne a France. To kuma yadda yanzu yawanci ake yi, yawanci asarar takan koma ne kan consumer na ƙarshe. To shi kuma kaga ba haka ba ne na musulunci. Ana so ya zama shi mutumin da zai ci riba kawai na asalin jari hujja ne, wanda yake sama sai ta yin sama, duk abu in ya zo kuma sai ta komawa kan na ƙasa. Ai ta duk wani abu aka ƙara VAT ɗin nan, to he kayan ya ƙaru, sai zama the last consumer, sai zama to his detriment. Wannan kuma bai kamata ba. Wannan zai zama haƙƙi ne na gwamnati ta gyara shi. Mutum yana da mashin ko mota kuma ana yi masa haya da shi akan yarjejeniya, kullum za a bashi kaza da sauransu, ya halatta? Wannan ya halatta. Ka ba da hayar abu, babur ko mota ko gida, a rinka biyan ka kaza kaza, wannan duba yi abu ɗaya ne. To amma sai dai akwai wasu malamai da suka kalli abin ta wata fuska. Daga cikin wannan malaman har da malamin mu Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya ji kansa da gafara. Shi yana da fahimtar cewa in ka ba da babur ko mota sai ka sa mutum balance, kullum ya kawo ₦500 ko kullum 1000, yana da fahimtar bai halatta ba, saboda bai'ul garar ne, saboda bai da tabbas din kullum ya je zai iya making din 1000, kuma ta yi wata rana kuma ya 5,000, saboda rashin tabbas sai ce bai halatta ba. Amma ka dubi abin a fikihance, ni a fahimta ta ya halatta. Dalilin da yasa shine, idan ka ba da mutum gida haya, dukkan malaman duniya sun yi ijma'i cewa ya halatta ka ba da gida haya kuma ka ce kuɗin haya ₦10,000 a shekara misali. Idan mutum ya karɓi gidanka na haya sai zama bai shiga gidan ba, ka ci kuɗinka ko kuma tun da bai shiga ba baka ci kuɗinka ba? Tun da ya riga ya karɓa, ka ci kuɗinka. Kuna gane magana? Da ya baka kuɗi yanzu shi ka sani, sai ya zo da mutum 10 suka shiga ɗakin, duk suka zauna a ɗakin, kuɗin ba zai ƙaru ba, duka ɗaya ne, kuma bai zama garar ba. Ku gane cewa bai'ul garar akwai, na muku bayanin cewa garar yakan zama zai cutar kuma ya zama haram ne idan bai kai alhajatul amma tana neman sa ba. Alhajatul amma kuma tunazzalu manzilatar darura, abin da duk gari haka ake yi, kuma in ka cire shi zaka sa mutane cikin kunci da wani sabon garar din, to shari'a takan halatta shi. Shine na muku bayani akan shiga bayan gida, ana muku bayani akan sa ko na muku bayani akan ɗaukan mutum a bayan babur, wanda ka ɗauke shi ɗan ƙarami wanda bai wuce ₦20 ba kuma ka caje shi 50, ka zo ka ɗauki ƙato kuma wanda mashin ɗin yana haka haka, shi ma duk 50 ɗin. Kaga duk akwai, amma saboda buƙata ta mutane dole ta tabbar cewa dole sai an yi haka, sai zama halal. To nan shari'a ba ta cewa akwai garar, haka ba haram ba ne. Don haka kai ma in ka ba da mutum babur ka ce kullum ya rinka kawo 500, yana daidai da ka ba da mutum gida ka ce kuɗin haya 500 a wata. Ai ka bashi babur ɗinka ne, kai ne ka sani kuɗi. To amma ku rinka sani cewa a ka'ida ta gida da kuma babur da duk abin da ka ba da haya, in gyara ya faru ba kai ne mai mashin ɗin ko kai mai gidan, kai zaka gyara ba shi ba. Kun gane magana? Sai abin da yake da maslahan hawa, kamar su mai, kamar su bakin mai, su canjin, wanda duk ya buƙaci tafiya ne, amma ta je ta samu hatsari ko ta wannan, duk kai ne zaka gyara. Kun gane wannan da kyau? Wallahu alam. Waliyin yaro wanda muka ce Allah ya ce yana madadin dukiyar yaro, shin zai iya juya kuɗin yaron? Eh, in akwai maslaha ya halatta. Yanzu baban mutum ya mutu, baban mutum ya mutu ya bar ɗansa, an gane ko? Sai ya zama na yaron yana ƙarƙashin ka, in ka bar kuɗin yayi ta zama, zai zauna a yanda yake, tunda an ce bai halatta riba ta hau kai ba. To sai kaga za ka sa shi a cikin jari ya juyu, an gane ko? Don saboda a samu kuɗin ya ɗan haɓaka, za ka samu lada akan wannan insha Allah. Wannan yana cewa dala masu sallama nan su ya guri na ji su kawai saboda ina so a ɗan wuce ne daga nan. Wannan yana cewa idan mutum ya sai kaya a wurinka, bayan 'yan kwanaki sai wata buƙata ta sa shi ta matsuwa, sai ya zo ya ce shi gaskiya yana so ya mai da kayan nan, amma sai karya farashin, sai ya ce maka da ya saya 10,000, da Allah yanzu ka bashi 9,000, kamar masa da kuɗinsa. Shin ya halatta? Yana halatta idan da kayan ba bashi ba ne.
In bashi ne ya karɓa sai ya dawo ya karya farashin, ya zama bai'ul ina. Na muku bayanin bai'ul ina kuma haram ne. Amma in ya biya ka kuɗi, ya riga ya karɓa, yanzu kaya ya zama nasa, da ya sake dawowa yanzu an sake canjawa, ya zama shine mai kaya, kai ne mai saye, kuma ya zama wa ahallallahu bai'a, sai da ciniki ya faɗa. Kun gane wannan? So ko da farashin ya zama ƙasa, nan babu laifi. Amma dai ina kira ga 'yan kasuwa, duk wanda ya sai kaya a wurinka sai je wata matsuwa ta same shi, kuma kayan nan bai lalace ba, bai yi amfani da shi ba, sai zo ya nemi iƙala, shine ka sauwaƙe masa, ka mayar masa da kuɗinsa, ka masa, wallahi ladan yana da yawa. Duk wanda aka yi ciniki sai mutum ya sake tunani, sai zai nemi ka mayar masa da kuɗinsa, ka masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Amma ba wajibi ba ne, haƙƙinka ne tunda kuɗi ya zama naka, in ka gana ma kana iya ki, amma akwai lada. Hadisi ne cikin ashabu, cikin sunan, daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man aqala musliman aqala Allah, aqala Allahu atharatahu." Duk wanda ya yarda ya sauke wa musulmi wani ciniki saboda Allah, to shi kuma shi ma Allah zai rangwanta masa, ya sauke masa zunubansa da laifuffukansa. Kun gane ko? Ina hukuncin la'ada a musulunci da dillanci? Duk na yi bayani a kansu a cikin karatun, sai ka nemi kaset. Mutum ne ya baka jingina amma ya amince maka ka yi amfani da shi, shin ya halatta, kamar mota ko mashin? Idan mutum ya baka jingina, kamar da muka yi bayani akan rahan, al'asulu shine bai halatta ka yi amfani da shi ba sai wanda kake ciyar da abu, kamar dabbobi da muka yi bayani. Don abin da bai buƙatar nafaka, to ba za ka yi amfani da shi ba. Yin amfani da shi zai zama riba ne. Misali, idan na baka bashin ₦100,000, sai ka bani jinginar mota, sai na fara hawa motar. In ka dawo, a cikin wannan 100,000n za a cire kuɗin hawa motanka da na yi? A za ka damu da 100,000 na. Hawa motanka da na yi kuma ya zama mai riba. Manzon Allah ai kuma duk bashin da aka bayar wanda ya kawo riba ya zama mai, ya zama riba. Haka bai halatta ba ka yi amfani da shi. Abin da zai iya halatta ka yi amfani da shi, abu ya kasu kashi biyu: akwai dainu qardin, akwai dainu bai. Dainu qard shine abin da aka ɗauki bashi, kamar da na yi bayani. Akwai kuma dainu bai, shi ne ya halatta ka yi amfani da shi. Dainu bai shine ka zo ka sayi gida a wurina ₦1 miliyan misali, amma baka da kuɗi. A'a, ka sayi gida, ka zo ka caske kuɗi na karɓa. Kun gane magana? Sai ko kuma misali baka biya ni kuɗi ba, sai na ce maka sai ka gama biyan kuɗi kafin in fita in baka gida. Kai ka kawo rabin kuɗi ko kuma baka kawo kuɗi ba, sai ya zama gidan yana zama a wuri na ne yanzu a matsayin jingina, saboda baka gama biyan kuɗi ba, sai ka gama biya kafin me, kafin in fita a gida in baka. Ko kuma sai na sa maka sharaɗi, na ce maka ba zan fita a gidan ba sai bayan wata ɗaya, duk da ka riga ka biya. To amma abin ya fi fitowa akan in bashi ne, kaga dama da bashi ne ake jingina. To kuɗin baka biya kuɗin gidan ba, ni kuma sai na ci gaba da zama a gidan kafin ka biya kuɗin. Wannan amfanin da nake ci ɗin shi ya halatta, tunda ciniki aka yi na gida. Kun gane ko? Ya halatta in ci gaba da zama saboda dalili hadisai ne suka zo, ya zama kamar exception ne to the general rule na karɓan amfani a cikin abin da aka ba da bashi. Kaga shi ma ai kamar amfani kake ƙara ci akan bashin da ka ba da mutum. Ya zama 100,000 ne kuɗin gida ko miliyan 1, kai kuma har yanzu kana zaune a ciki zuwa wata ɗaya. Ai kuɗin wata ɗaya kuma na haya ne ya kai 1,000. To wannan 1,000n da ka ci yanzu ya zama riba kenan akan kuɗin da ka ba da bashi. Kun gane? Sai ya zama laifi. To amma irin wannan shi ya halatta. Me yasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sayi raƙumi a wurin Jabir, sai ce amma ba yanzu zan baka ba sai na kai na je gida da shi. Kaga ya ci amfanin abin, kuma annabi bai ce haram ba ne. Kun gane magana? Don haka sai zama kaman mustathna ne min al asl, sai zama exception ne. Don haka shi wannan ya halatta. Amma kawai dai ka ɗauka cewa in mutum ya baka jinginar kaya bayan ya karɓi bashi a wurinka, kar ka yi amfani da kaya, sai dai in abin da kake ciyar da shi zaka yi, shi kuma nan ba riba ka samu ba ai, saboda wahalar ka ne kake ci. Idan aka cire zakka a cikin garken mutum biyu, wani yana da 39, wani yana da guda ɗaya, wata ne za a yi a raba? Yanda za a raba shi ne gwargwadon yanda kowa nasa yake. Yanzu misali a ce a cikin tumaki ko awaki guda 40 za a cire guda nawa? Guda ɗaya. Kuma guda 39 na mutum ɗaya ne, guda ɗaya kuma na mutum ɗaya.
To sai muka cire guda ɗaya. Da muka cire guda ɗaya sai zama misali fara, sai a mata kuɗi, sai a ce kuɗin wannan akuyar 4,000. Wanda yake da 39 kaga yana da 3,900. Wanda yake da ɗaya kuma fa yana da ₦100. To kawai an cire kai ka ban 100, shikenan magana ta ƙare. Kun gane magana? Sai zama mun raba gwargwadon yawan kason da kake da shi a cikin, gwargwadon yadda za a raba. Mai sauƙi ne. Wanda yake cewa mutum ne ya ba da bashi wa wanda yake jin nauyi, sakamakon haka sai ba su sanya ajali ba, ya matsayinsa? Sanya ajali ba wajibi ba ne in za a karɓi bashi, ana dai so ne a sa idan ta dayantum bidainin ila ajalin musamman, amma ba dole ba ne. Kana iya karɓan bashi sai a ce sai Allah ya sa ka samu. Dalili akan wannan shine hadisin Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, wanda mun karanta a cikin karatunmu kuma ya inganta. Wani mutum ya zo da kaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya, Aisha ta ce ya aika a je a karɓa masa, ta ce ila maisir, zuwa lokacin da Allah zai sa ka samu, ba sa lokaci ba. Kun gane? Ila maisara kai, zuwa lokacin da Allah zai sa. Sai zama ya halatta mutum ya karɓa ya ce sai na samu in Allah ya bani. In an sa ajali kuma shi ma yayi. Ya hukuncin waɗanda suke jin kyamar mutane lokacin da suke rashin lafiya ko wata cuta kamar ciwon ido da sauransu? Kyaman da zaka ji da mutum ya kasu kashi biyu: kyama ta wulaƙanta ba da ihana da sauransu, akwai kuma kyama ta cewa kana jin tsoron ka kamu da ciwon. Na farkon bai halatta ba, na biyu kuma ya halatta. An gane ko? Hadisi ne gangariya, Annabi sai ce firra minal majzumi firaraka minal asad. Ka guduwa wanda yake da cutar kuturta kamar yadda zaka gudu wa zaki. Annabi sun ba yana nufi ka ji kyamarsa ka wulaƙanta shi kai kaza ba, amma kar ka yi abin da zai sa ka kamu. An gane ko? Kun gane maganar ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana abin nan, Annabi sallallahu alaihi naha an yu'rada sahihin ala mumarrad, ya ce kar a kawo mai lafiya a jikin marar lafiya in ciwon mai lafiya irin wanda yake iya kama wani ne. Kun gane? Shi yasa yanda ake yi in ana cututtuka a keɓe mutane masu ciwon da yake waba ne kamar kwalara ko wani abu, a killace su. Wannan ya halatta, shari'a ce ma ta ce a yi haka, a killace su. Kuma in ka je gaisuwa a hana ka shiga, kar ka gan shi saboda a kiwon lafiyar ka, wannan duk ya halatta. Kun gane? Yawa, amma a ji kyamarsa irin na wulaƙantawa da wannan kuma shi ne bai halatta ba. Ya hukuncin waɗanda suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin kuskure a rayuwarsa? Su ne su ɗin ne suka yi kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, kamar yadda Allah ya ce kul inna ma ana bashar, amma ya fi kowane ɗan adam cika a ɗan adamtaka. An gane ko? To amma shi da kansa tunda Allah ya ce ɗan adam ne, to ɗan adam ne, tunda ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. An gane ko? Amma ba ɗan adam gama gari kamar yadda mu muke gama gari ba. Sannan kuma shi ya fi kowa cika a cikin babin ɗan adamtaka, amma bai wuce babin ɗan adamtaka ya je babin allantaka ko wani abu da ya wuce wannan ba. An gane jama'a? Sannan kuma shi da kansa ya zo yana cewa mutane, ce ya ayyuhan nasu inna ma ana basharun an saka matan san. Ya ce mutane ku lura, ni ma fa ɗan adam ne fa, ina mantuwa kamar yadda kuke yi. An yi sallah ne sai aka yi raka'a biyu a sallar la'asar, sai ya sallama ya tashi ya fita. Aka ce masa ai sallah bata cika ba. Da ya dawo sai yake cewa mutane ni ma fa ina mantuwa kamar da kuke, in na manta ku riƙa tuna mun. To duk wanda yake mantuwa kuma zai iya yin me? Kuskure, don duk tafiyar su ɗaya ne. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wanda yake da attribute din rashin mantuwa da kuskure kwata kwata shine Allah, la yadullu rabbi wala yansa. Da haka bai kamata ka ce manzo Allah san baya kuskure ba ko baya mantuwa. Sai dai kuskurensa ba irin kuskuren sauran mutane ba ne. Yana cewa me wai mutane za su yi tawassuli sai su ce don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko don zumunta. Ubangiji madaukin sarki ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da shi. Karkashin wannan sai malamai suka ce duk wanda zai roƙo ya ce don Allah, saboda Allah ya ce bi hi, hi din na waye? Na Allah. Don haka duk wanda zai roƙo ne bai ce don Allah. In za ka roƙi Allah shi ma ka ce wa Allah don Allah, saboda ka kira shi da sunayensa ko da siffofinsa. Hakan za ka roƙi wani ka ce don Allah, kar ka ce mutum don annabi, tunda Allah ya ce bihi bai ce wa rasulihi ba.
Wannan shine abin da aya ta ce. Sannan haka kuma sunna ta nuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa Allah ka mun kaza don ni ba. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa cewa Allah don kai, ai don manzonka a ba mu kaza. Sannan mutum zai yi bara ba zai ce a ba mu don annabi ba, sai dai ce don Allah. Haka suke yi. To haka mu ma haka ya kamata mu yi. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan kuskure ne mutum ya faɗi wancan. Wannan yana cewa ya hukuncin idan mutum yana koyon gyaran wuta ko makamancinsa yana yaro, sai ogansa ya tura shi ya ce ya yi gyara a church, kuma ya gaya wa ogansa cewa ba kyau, shi kuma ya sa shi dole kaza. Dole na kuma kan abin da muka faɗa na maganan iyaye, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Sai abin da ya zama halatta, ya halatta a shari'a shine ake yin biyayya. Ya ce na hukuncin wanda yake kasuwancin gyara kamar wuta ko rediyo ko wani abu, idan mutum ya zo in za a canza wani abu sai baka ₦100, amma kai in ka je saya za a iya sayar maka a 80, wani 20 din da ka iya ci. Ba a yin haka. Idan kana son haka sai ka ce masa ya sayo da kansa, in kuma akwai sauran canji sai ka mayar masa. In kana so sai ka caje shi yadda kake so, wancan kuma daban na halal ɗinka ne. Wai yake cewa kamar tela sai ce a ba da kuɗin, in ka zo ka ce za ka sayi yadi a wurin shi, sai baka kuɗin yadi 3,000, ka je ka saya 2,500. Tunda ka je za ka sayi yadi nan kana wakilinsa ne, shi kuma wakili yana yin aiki ne irin yadda mai wakiltar ogansa ya sa shi. Haka in ya rage sai ka zo ka mayar masa da 500 ɗinsa. In ka gana ma a kuɗin ɗinki ka caje shi 10,000, wannan kuma yadda kuka karata. Kun gane da kyau? A cikin aikinka shine zaka caza, amma ba a cikin kuɗinsa ba. Wannan haƙƙinsa ne. Jama'a an fahimta? Sai masu sana'a su gane wannan. Wannan yana cewa ina matsayi waya ake yin niyya a cikin zuciya ko kuma a baki? Waɗansu suna cewa nawaitu ada'i salati zuhuri faralan farilla ne da sauransu. Yanda ake niyya a cikin zuciya ake yi, kuma an zo a cikin zuciyan ba wai za ka yi ta karantawa ba ne, a cikin zuciyarka ce kawai za ka halarto. Innamal a'malu binniyat, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ake yin niyya shine a cikin zuciyarka ka tuno sallah kaza za ka yi kuma za ka yi don Allah ne. Akwai ɓangaren Ubangiji, akwai ɓangaren aiki. Bangaren Ubangiji shine ka tuno cewa don Allah za ka yi, don Allah ce ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, fa'budullaha mukhlisina lahu ad-din, kai don shi. Yanda za ka yi don shi kuwa shine ka tuna Allah cewa don shi za ka yi a lokacin, sannan kuma ka tuna wani irin aiki shikenan, ba wai sai ka faɗa ba. Shi sa wasu sun zo ragon ta ce Allahu akbar, ko yana ta karanta niyyar ne, ai ba kai wannan ba. Kawai ka ce Allahu akbar, inda wanda ya ce dakata me za ka yi, za ka ce sallar azhar ne, shine niyyar ai. Don waye za ka yi? Saboda Allah zan yi, shine niyyar. Inda ka halarto a zuciyarka, ba wai sai ka faɗa ba ko ka yi ta karantawa. Wai shine aka aiko masa da kati na waya, sai ya je sayarwa, katin 750 ne, sai mai saya ya ce shi 600 ne zai saya. Wannan ya danganta, duk ciniki ne, wa halallahu bai'a, abin ya riga zama naka, kai kuma kana iya sayarwa inda ka ga dama. Wai yake cewa ina wai maganar zakka akan dabbobi waɗanda suke zuwa kiwo da kansu. Ya ce a ƙauye da damina ana ɗaura, suna ɗaura dabbobinsu, da rani kuma sake su kaza. Abin da yake shine ana lura da galibi ne. Mun ce muku dabbobin da yake an ɗaure su ana ta ba su komi da komi, ba sa zuwa kiwo su ci na banza, to waɗannan ba zakka a cikinsu. Haka muka faɗa cewa magana da tafi rinjaye saɓanin mazhabar Malikiya ko wanda ita ta ce akwai zakka a cikin duka, amma kuma wanda shi kuma suke zuwa kiwo akwai zakka a ciki. Kun gane ko? To ana la'akari da galibi ne. In galibi kiwo suke zuwa amma wani ɗan lokaci kaɗan shi kuma ana ɗaure su, to akwai zakka. In kuma galibi shine zaman su, wani lokaci ɗan kaɗan kuma ana kai su kiwo, to wannan shi kuma ba zakka a ciki. Kun gane wannan? Mun ciro wannan ne daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fil ganami fi sa'imatiha. Mafhumul mukhalafa kuma hujja ce a cikin usulul fiqh. Shi yasa nace muku wancan mazhaban jumhur ya fi ƙarfi akan mazhaban Malikiya. Ina hukuncin mutumin da ya sayar da kayan mahaifiyarsa kuma ya zo sai ya ɗanyi alheri wa sauran 'yan uwansa a ciki? Bai halatta ka ɗauki kayan iyayenka ka sayar ba sai da izinin su, kuma yana daga cikin uququl walidai, saba wa iyaye. Allah ya kiyaye. Shin ma'aikatan gwamnati masu kwasan kuɗi na gwamnati idan suka fitar da zakka ta yiwu? Idan mutum yana da kuɗin haram kuma sai bai cire masa zakka ba, to an samu double jeopardy kenan, ya samu zulumatun ba'daha fawqa ba'd kenan, an samu laifi biyu.
Amma in ka ɗauko kuɗi ko da ba na halal ba ne, sai ka cire wani abu wanda ya zama wajibi. Shi haram baya tura halal, baya tura wajibi. Kun gane magana? Shi haram ne ka je ka ɗebo kuɗin haram, amma in ka tara kuma ka jibge, ɗan siyasa ko ɗan wane ya tara kuɗi na haram kuma sai zo kuma baya cire zakka, baya alheri a ciki, to wannan shi kuma zai zama kuma yana da ƙara wa kansa abin nan. Kun gane magana? Da yana daidai da hukuncin malamin da baya yin aikin alheri kuma baya karantarwa. Amma dama dama ne idan mutum shi bai aiki da abin ba amma ya karantar, ya ba da haƙƙin sa da yake ciki na ilimi, amma shi bai aiki da shi ba. Amma in malami ya mutu, shi baya karantarwa kuma shi baya aiki da karatu, to Allah zai kama shi akan abu biyu. Kun gane magana? To haka mai dukiya za a tambaye ka ai aina ka tasabahu, ta ina ka samu, wa fima anfaqahu, ta ina ka kashe. To kai ka kashe duka baka ce halal ba kaga, amma in ka cire wajibi kaga ka amsa akan fima anfaqahu, sai zama maka saura maka ɗayan tambayar ne. Ai da ɗan sauƙi akan a ce ka kasa ci duka ko wanda aka yi test ya ci 10 over 20, dama dama ai akan wanda ya ci 0 over 20 ko? Wallahu alam. Wannan yana faɗa da zuciyarsa sosai wajen tambayoyi marasa amfani akan Ubangiji da sauransu da sauransu. A ƙarshe da yake cewa, yaya ne maganin wannan? Maganin wannan dai kawai shine abin da muka faɗa. Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim, ko innahu huwa sami'ul alim. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qul a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ai ta yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine maganin sa. Ya sai mashin 80,000, sai ba wani ya yi goyin da shi wata 3. Daga nan kuma sai zama ya kamun 140,000, sai mashin ɗin ya zama nasa. Wannan shine albai'u taqsit al-muntahi bil ba'a, al-ijara al-muntahiya bil bai. Ka ba da mutum abu sai ka ce in ya kawo kaza na wata kaza ya zama nasa. Kun gane? Wannan yana iya halatta in akwai, in ya cika sharuɗa. Kuma da abun ba da sunan ya saya ba ne, sai dai in ya gama ka bashi kyauta, haka za ku ce. Kun gane magana? Ka sayi mashin 80,000, sai ka bashi ya rinka ka maka kuɗin da in an tara zai zama 160,000, kaga double kenan. Amma in ya gama kawowa ya zama nasa. To ka cika wannan sharaɗin ya zama cewa da sunan ya zama nasa a kyauta, ba wai ka sayar masa ba. Don wasu sukan yi abun da sunan duk kuɗin da yake kawo nan kamar yana saya ne, to ya zama ciniki ne bai halatta ba, don bai'ul gharar ne. Saboda in ka saya abu ne ya kamata daga ran da aka baka ya zama naka, amma daga ran da aka baka na waye? Na mai mashin yayi. Wata ran kuma zai iya kwacewa ya ce shi ya fasa. To ya bari a sunan kyauta, kaga kyauta kuma ana iya fasawa kafin daga baya lokacin yayi. Sannan kuma duk gyara in ya faru kar ka ce shi zai yi, kai zaka riƙa yi. In suka cika wannan ya halatta. Menene hukuncin mutumin da yake samun kuɗi sannan kuma yana kiwon su, zai fi da ka a kansu? Kuɗin shanun da suke kiwo ne ko menene? Ai da suke huɗa. Duk shanun da na gaya muku cewa duk dabbobin da aka ajiye su don yin aiki zalla, ba don a sa su su riƙa hayayyafa don ayi kiwo ba, ka siyo su ne don huɗa, to waɗannan ba zakka a ciki. Amma kuɗin da suke cirowa shi wannan akwai zakka a ciki in ya taru kuɗin har ya kai shekara. Lokacin ku ya cika ko? To shikenan, za ku iya yankewa, amma za mu ƙarisa sauran abin da ɗan kaɗan daga ciki sai mu tsaya insha Allah. Wai wannan yana son bincike. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sa muka haɗu a yau yammacin 13 ga watan Ramadan, shekara 1432 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 13 kenan ga watan Agusta na shekara ta 2011 miladiya. A karatunmu na baya mun kammala Suratul Baqara, kenan yau za mu tashi a farkon Suratu Ali Imran. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkar Suratu Ali Imran, ya haɗa mana da albarkar Suratu Al-Baqara, ya haɗa mana da albarkar Alƙur'ani gaba ɗaya. Sanadiyar su Allah Ubangiji ya ba mu cetonsa a ranar kiyama. Ja mu ji Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم.
Waɗannan harufa su ne farkon wannan sura. Sunanta Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran haka aka kira ta sakamakon ambaton labarin Ali Imran da aka yi a cikin surar. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annawas ibn Sam'an ya ruwaito daga gare shi, wanda ke cikin Musnad na Imamu Ahmad, kuma wato Al-Arnaut ya inganta hadisin nan, yace ala sharti Muslim. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: yu'ta bil Qur'ani yawmal qiyamati wa ahlihi, yu'ta bil Qur'ani yawmal qiyamati wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, taqdumuhum suratul Baqarati wa suratu Ali Imran. Yace a ranar kiyama za a zo da Alqur'ani, kuma a zo da mutanen da suke aiki da Alqur'ani, waɗanda bayan sun karanta shi suna aiki da shi. Waɗanda ke jagorancin Alƙur'ani su ne Suratul Baqara da wannan sura, Suratu Ali Imran. Me za su zo yi a ƙarshe? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhajjani an sahibihima, suna kafa hujja, suna neman Allah ya ba su ceton ma'abocinsu wanda yake yawan karanta su, karantawa irin ta neman yin aiki. Kamar da kuma hadisi ya tabbata daga Asma bintu Yazid ibn Sakan, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take cewa: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi hatainil ayatain, dangane da ayoyin nan guda biyu, tana nufi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Ayatul Kursi wanda muka karanta a cikin Suratul Baqara, da alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, anna fihi masmullahi al-a'zam, a cikin su akwai sunan Allah mafi girman nan, kamar yadda za a karanta wannan aya muji. An fahimta ko? Na tsaya da mu cak ne dangane akan alif lam mim. A lokacin da muke fara bayani akan tafsirin Suratul Baqara, mun yi bayanai dangane da waɗannan harufa, alhuruful muqatta'a. Zance bayan ka tara duka shine ka ce Allahu a'lamu bi muradihi biha, Allah shine mafi sanin me yake nufi da ma'anonin waɗannan harufa. Mun yi bayani a lokacin wanda baya buƙatar a maimaita a yanzu, sai dai kawai ɗan fa'idar da zan tuna muku shine yadda kuka ji ya karanta alif lam mim ɗin nan ya ja su. Surori ne guda 29 a cikin Alkur'ani aka buɗe su da irin waɗannan harufa, irin waɗanda haƙiƙanin ma'anarsu Allah shi ya fi sani, duk da cewa akwai ijtihadi na malamai cikin magabata dangane da ƙoƙarin fassara su, amma ko sun fassara ba za su ce wannan ita ce Tabbatacciyar fassara ta haƙiƙanin ma'anar abin da Allah ke nufi a nan ba, sai a ce an bar wa Allah gaskiyar ilimin wannan ma'anar. An gane ko? Sun maimaitu kamar yadda na ce a cikin surori guda 29 ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci sukan zo ahadiyat, su zo ƙwaya ɗaɗɗaya. Sun zo ƙwaya ɗaɗɗaya ne sai uku a Alkur'ani: Sad, Nun da kuma Kaf. Wannan su ne aka samu ƙwaya ɗaɗɗaya. Sannan kuma sukan zo ƙwaya bibbiyu bibbiyu, su kuma sun maimaitu har sau tara a cikin Alkur'ani. An gane ko? Akwai Taha a farkon suratu Taha, akwai Yasin farkon suratu Yasin, akwai Hamim guda shida. In ka hada sun zama guda takwas kenan, sai kuma Tasin ƙwaya ɗaya suratul Naml. An gane ko? Sannan kuma an samu wanda suka jeru guda uku uku, su kuma guda 13, fulafiyat kenan. Na farko akwai Alif Lam Mim, wanda shi yake da yawa, shine kamar suratul Baqara farkonta, da suratu Ali Imran farkonta, da wato suratul Rum, da suratu wato Al'ankabut, da suratu As-Sajda, da sauran surori waɗanda suke da alif lam mim. An gane ko? Sannan akwai kuma alif lam ra, shi kuma guda biyar ne: farkon suratu Yunus, da suratu Hud, da suratu Yusuf, da suratul Hijr, da kuma wato mene, suratu Yusuf na faɗe ta guda yawa, suratu Ibrahim. Wannan su ne masu alif lam ra. Sannan sai kuma masu wato tasimim, su kuma guda biyu, da farkon suratu Ashu'ara da kuma farkon suratul Qasas. Wannan su ne wanda suke zuwa guda uku uku. Akwai kuma wanda suke zuwa masu ƙwaya huɗu huɗu, su kuma a cikin Alkur'ani ƙwaya biyu ne: da alif lam mim sad farkon suratul Araf, da alif lam mim ra farkon suratul Ra'd. Sai kuma waɗanda suke zuwa guda biyar a jere, su masu biyu ne: kaf ha ya ayin sad farkon suratu Maryam, da kuma ha mim ayin sin qaf farkon suratu Shura. Wannan shine yadda ake jejjera su daga masu ɗaya har zuwa masu guda biyar. In ka tara su gaba ɗaya, harufan da ake caccanza su aka sassoka su har suka shiga cikin waɗannan surori guda 29, harufa ne guda 14. Waɗannan harufan guda 14 sun kasu kashi huɗu. Kashi na farko shine wanda ma yumaddu maddan mushba'an bi sitti harakat, wanda ake jansa a cika maddarsa har ya kai haraka guda shida. Waɗannan harufa daga cikin guda 14, takwas duk ana musu wannan. Su aka tara su ana ce musu sanakussu ilmaka. Sinun, sin na cikin Yasin da tasin da tasin mim, sannan kuma nun na nun ɗin da kaji, sannan sai kuma qaf na qaf ɗin da kaji, sai sad na sad ɗin farkon suratu Sad kenan, sai kuma ayin na farkon suratu Maryam da kuma farkon suratu Shura, sannan sai kuma lamun na alif lam mim da alif lam ra da alif lam mim sad da alif lam mim ra, sai kuma wato kafin shi kuma na kaf ha ya ayin sad. Waɗannan su ne yawa. Sai kuma mim na cikin alif lam mim da kuma tasin mim da alif lam mim ra da alif lam mim sad. Waɗannan su ne harufa waɗanda ake jan su tare da ishba. An gane ko? Sai kuma waɗanda wato ana jan su ko dai ka ja shi ka cika, ko kuma ka rage ka bar shi a huɗu, ko kuma ka bar shi a haraka biyu, wanda ya halatta ka yi duk wanda ka zaɓa daga ciki. Wannan kuma harafi ɗaya ne yake da wannan, shine ayin a farkon suratu Maryam da kuma farkon suratu wato Shura. Kenan kana iya cewa bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ayin sad, ka cika shida. Ko ka ce kaf ha ya ayin sad, ka bar shi a huɗu. Ko ka ce kaf ha ya ayin sad. Wannan shine yadda ake Karanta ka zaɓi ayin, ko ka ja shida, ko ka ja huɗu, ko kuma ka ja shi guda biyu. Ana yin haka a jikin Suratu Maryam, ana yin haka kuma a jikin Suratu Shura. Sai kuma mimun, amma a wuri ɗaya kaɗai a farkon wannan sura da yanzu muka karanta. Wannan mimun ɗin tana da fuska guda uku. In dai ka tsaya kamar yadda ya ce alif lam mim, to dole ka karanta ta bil ishba, ka cika ka ce alif lam mim, sai ka cika shida. Amma in ka zo ka haɗa, to za ka iya ka yanke shi ya dawo huɗu, za ka iya ka yanke shi ya dawo biyu. Misali, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kaga ka mai da shi ba tare da ka cika ba, amma a nan ne kadai inda ya halatta. Dalilin da yasa shine saboda iltiqa'us sakinai na kace mim kuma ga Allah. An gane ko? Sai kuma wato wanda ake jan su biyu kadai, ba a wuce haka. Su kuma guda biyar ne. Su ne hayyun, tahara, da ha na hamim, da kuma ya na yasin, sai kuma ta ha, dukansu biyu, sai kuma wato ra na alif lam ra a duk inda yake. Waɗannan su ne wanda ake jan su biyu. Sai wanda ba a jansa kwata-kwata shine alif. Waɗannan su ne tartibin yadda waɗannan harufa suke a wajen karantawa. Alarama, sake karantawa sai ka haɗa da ayar gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو.
Maimaita ɗayan kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو.
Na'am.
الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Na'am.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Na'am.
والله عزيز ذو انتقام.
Ubangiji bayan ya ce alif lam mim, sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah dai babu abin da ya cancanta a bauta masa sai dai shi, shine alhayy, mai rayuwa irin ta tabbas, alqayyum, kuma tsayayye wanda kowa ya tsaya da shi. Wannan bayani akan wannan da fashin bakinsa mun yi shi a farkon Ayatul Kursi. Nazzala alaikal kitaba bil haqq. Ubangijin nan shine wanda ya saukar da littafi a gare ka, wato Alqur'ani kenan, musaddiqan lima bayna yadai, wanda yake mai gaskata abin da ya zo a baya gare shi, lima bayna yadai, abin da ya gabace shi kenan. Wa anzala Taurata wal injil, kuma ya saukar da Attaura kamar yadda ya bawa Annabi Musa, wal injil, da kuma Injila wanda ya bawa Annabi Isa, min qabl, yayi haka ne tun a da baya can, hudan linnas, don ya zama shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma shine wanda ya saukar da wato mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Dukkan abin da yake cikin waɗannan littattafan yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Innal ladina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadid. Lalle waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, lalle akwai azaba mai tsanani a kansu. Wallahu azizun zuntiqam. Allah kuwa mabuwayi ne kuma mai yin intikami, wato mai ramukon gayya akan duk wanda ya saba masa, mai mummunan kamu da ukuba akan dukkan wanda ya kangare masa. Waɗannan ayoyi suna nuna mana kulawa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake yi da bayinsa da halittunsa, saboda kulawarsa Yasa tun a baya ya riƙa saukar da littattafai, wanda daga cikin littattafan nan ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila. Dukkan littattafai, dukkan annabawan da Allah ya saukar, Allah yana ba su littafi. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Kowa Allah ya saukar da littafi sai ya bashi. Wannan littafin da duka aka bayar hudan linnas, saboda ya zama shiriya ne ga mutane. An gane ko? Kamar yadda Allah ce hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Alqur'ani da dukkan sauran littattafan Allah, an gane ko, sun zama masu rabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Kamar yadda Allah ya ce akan Annabi Musa, wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan. Kaga al-furqan, kowane littafi na Allah da Allah ya saukar yana tsage gaskiya ta yadda zai rabe ta daga ƙarya, saboda mutum ya gane hanya da ta dace ga kuma hanyar da ba a bi, saboda ya samu damar bin hanyar da take kaiwa zuwa ga gaci. Wannan yana nuna mana yadda cikan mulkin Allah yake, kasancewarsa alhai, tsayayye ga rayuwarsa, wadda rayuwarsa ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Alqayyum, wanda shine tsayayye ga kansa, baya buƙatar taimako ko tanyo ko agaji daga wurin kowa, alhali kowa kuma yana nema a wurinsa, shine alqayyum. To sannan kuma ya nuna mana kulawar da Ubangiji yake yi da bayi ta yadda yake aiko annabawa kuma ya saukar da littattafai. Buƙatar da bayi suke da ita ga saƙon da annabawa ke tafe da su, wanda ke ƙunshi a cikin waɗannan littattafan, ya fi yawan buƙatar da suke da shi ga abinci da abin sha da iskar da za su shaƙa. Saboda abinci da abin sha da iskar da za su shaƙa, in sun rasa ƙarshe su mutu, amma in an mutu rayuwa ba ta ƙare ba. Amma in suka rasa shiriyar da take hannun annabawa wadda take ƙunshi a cikin waɗannan littattafai, to sun shiga ukun su irin na har abadan na har abada, irin wanda baya yanke ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa al-furqan, yana rabe tsakanin gaskiya da ƙarya don ya nuna wa mutane hanyar da ta kamata su bi da kuma hanyar da bai kamata ba domin su kauce mata. Amma waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, waɗanda suke cikin waɗannan littafi da aka zana, da kuma ma waɗanda ba sa cikin waɗannan, inda suna cikin littattafan da Allah ya saukar, to lallai waɗannan akwai azaba mai tsanani a kansu. Allah kuwa mai mummunan kamu ne akan dukkan wanda ya saba masa. Sai Allah ya ce mu
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Na'am.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle shi Allah ba abin da yake ɓuya masa ya zama ya kubce wa saninsa fil ardi, sawa'u a cikin ƙasa yake, wala fis sama, ko kuma a cikin sama. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, shine wanda yake suranta halittar ku a cikin mahaifu ta irin yadda yake so. La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Babu abin da ya cancanta a bauta masa in ban da shi, shine al-aziz, mabuwayi, al-hakim, kuma mai hikima. Ubangiji madaukakin sarki, dukkan abin da yake bayyane da abin da yake koye Allah ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ala ya'lamu man khalaq. Ba abin da yake kuya wa Allah. Shi yasa ya ce la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da yake kuya masa fil ardi wala fis sama, sawa'un a cikin ƙasa ko kuma a cikin sama. Dukkan abin da yake kan ƙasa, sawa'un yana rayuwa akan tudun ƙasa ko kuma abin da yake wa ma tahta thara, a ƙarƙashin ƙasa, duka Allah maɗaukin sarki ya san shi. Kai dukkan su ma Allah yana da record ɗin su. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Daidai da ganye, duk lokacin da za ta faɗi Allah ya san da ganyen, ya san iya kwanakin wannan ganyen ne ya ƙare, sannan kuma ya san faɗuwar nasa. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ko wata ƙwaya, wannan ƙwayar sawa'un ta zanto ɗanya ko ta zama busassa, a cikin ƙasa face ba wai ma kaɗai Allah ya santa ba, akwai labarin ta a cikin taskar Ubangiji na ilimi na Lauhul Mahfuz, shine fi kitabin mubin. Huwa alladhi yusawwirukum, Allah shine wanda yake jujjuya surar mutum. Ya fara farko daga digon maniyi, zai kwana 40, daga baya dawo gudan jini, ya kwana 40, daga baya koma tsoka, sannan daga baya a sanya masa ƙashi, a hura masa rai, a lulluɓe shi da fata. Duk waɗannan abubuwa haka Allah yake yi fil arham, a cikin wato mahaifa. Ba wanda ya san yadda Allah yake yin wannan. Ko ita uwa da yaron yake cikin cikinta ba ta gane yaushe ne ake sa wa yaron nan gaɓoɓi, yaushe aka sa kafa, yaushe aka sa hannu, sai dai kawai lokacin da yaro aka sa masa rai ta ji ya fara motsi, amma bata san yaya ake yake girma ba, sai dai kawai ta rinka gane cewa cikin ta yana girma. Haka Ubangiji yake suranta halitta. Sannan a cikin wannan ne zai sanya wannan halittar ya zamo jinsi ne na mai abin nan, jinsi ne na ɗan adam ko kuma jinsi ne na dabba, tunda dukansu suna fitowa daga cikin mahaifa ne. Sannan a cikin jinsin ɗan adam, wato wa ma khalaqa dhakara wal untha, a ciki akwai namiji, akwai kuma mace. Duk haka Allah yake juyawa ya zaɓi wanda ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Wanda ya ga dama sai ya sanya halittar ya zama namiji ne, wanda ya ga dama kuma ya sanya ya zama mace ne. Sannan haka kuma a cikin wannan jinsin akwai kyakkyawa, akwai mummuna, akwai gajere, akwai dogo, akwai baki, akwai fari, akwai dukkan dai haka Allah yake jujjuyawa. Yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa. Ba wani ma'abocin wato wanda ya cancanta abota masa sai shi. Tunda kowa ya tabbatar wannan aiki duka Allah kaɗai ke yi, to ba wanda ya cancanta abota masa sai shi. Malaman tafsiri suka ce wannan surar daga farkonta zuwa rabinta duka ta sauka ne akan Kiristoci, sakamakon kiransu zuwa ga gaskiya wanda ita ce ta dace da saƙon da Annabi Isa ya zo da shi. Kamar da Suratul Baqara daga farkonta zuwa rabi ita kuma take kiran Yahudawa akan su zo su karɓi saƙon da ya dace da saƙon da Annabi Musa ya zo da shi. Shi sa wannan surar Allah yake cewa idan Kiristoci sun ɗauki Annabi Isa alaihi salam a matsayin Allah ko ɗayan uku daga ɓangarorin Allah guda uku, to wane ne daga cikin su alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha? Waye wanda yake jujjuya halitta a cikin mahaifa yanda ya ga dama? Shi kansa Annabi Isa haka Allah ya jujjuya shi a cikin mahaifar Nana Maryamu har ta haife shi. Don haka wancan Ubangijin la ilaha illa huwa shine kadai wanda ya cancanta bautawa. An fahimta ko? Shi yasa bayan Allah ya gama wannan sai ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya ku ahlul kitab, ku zo gaba ɗayan ku mu taru zuwa ga wata wato kalma guda ɗaya wadda ita ce daidai tsakanin da mu da ku. Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa face Allah. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah shine wanda ya jijjera halittarka, ya ɗora wannan, ya jingina wannan, ya haɗa wannan gaba a jikin wancan yanda Allah ya ga dama. Shine ma'anan huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا
Shine wannan wanda ya saukar da littafi a gare ka, shine Alqur'ani. Minhu ayatun muhkamat, daga cikinsa akwai ayoyi bayyanannu wanda fashin bakin su a fili yake. Hunna ummul kitab, waɗannan su ne tushen littafin, su ne asali wanda komai ke komawa zuwa gare su. Wa ukharu mutashabihat, akwai waɗansu kuma daban, su kuma waɗanda bayanin su bai fito fili ba, suna da rikitarwa ga wanda iliminsa bai kai a ce ba za su rikita shi ba. Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, to amma waɗanda akwai karkata a cikin zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha min, to su kan suna bin ne ko kuma za su rinka bin wanda ya rikitar din ne daga cikin ayoyin, ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili, saboda neman fitina da kuma neman tawilinsa. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu kuma wanda ya san tawilinsa sai dai Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina, waɗanda suke da zurfi a cikin ilimi kuwa suna cewa ne mu mun yi imani da shi, kullum min indi rabbina, dukkaninsa daga wurin Ubangijinmu yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, amma ba kowa ne yake wa'aztuwa ba sai dai ma'abota hankula. Su suke cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, kuma kai mana baiwa ta rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lallai kai ne mai yawan baiwa. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fi, ya Ubangijinmu, kai ne mai tattara mutane a ranar nan, a rana ko kuma a yini wanda babu kokonto a cikinsa. Inna Allah la yukhliful mi'ad, lallai Allah baya saba alkawarinsa. Ubangiji yana ce mana shine wanda ya saukar da Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin duk da suke cikin Alkur'ani daga Allah madaukakin sarki yake suke. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bi ilmi, wal mala'ikatu yashhadun. Shi sa ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitab, shine wanda ya saukar maka da wannan littafi. Minhu ayatun muhkamat, a cikin su akwai ayoyi muhkamat, su ne albayyinat wadihatud dilala, wanda dukkan abin da yake cikin su a fili yake. Duk ayar da kana jinta ta fitar da hukunci balo-balo, to na su ake ce musu al-muhkamat. Da abin da yake na halal da abin da yake na haram wanda ya fito fili, da ku aikata da ku bari, wannan duk a fili yake. In Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaq, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, wannan a fili yake. Wannan su ne ayatul muhkamat. An gane ko? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Wa'annan ayoyi da suke cewa ayi kaza, ayi kaza, wannan duk a fili yake. Idan kuma Allah madaukakin sarki ya umarni wa aqimus sala wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in, Allah yana ta cewa ku yi kaza, wannan duk a fili suke, su ne ayatul muhkamat. Sannan ayoyin da suke ba da labari akan abin da suka faru a baya na labarun mutanen farko, yanda aka samu gwagwarmaya tsakanin annabawa da kuma mutanensu, wannan muhkamat a fili yake. An gane ko? Hunna ummul kitab, bi ma'ana hunna asluhu alladhi yurja'u ilayhi inda al-ishtibah. Waɗannan ayoyin su ne asalin tushe na manufar Alkur'ani, wanda ko da ka samu waɗansu ayoyin da suka rikita ka, kan waɗannan ake komawa, don waɗannan ɗin su ne bayanin waɗancan ayoyin da suke dunkule, waɗannan da suke bayyane su suke bayyana su. Ayoyin da suke rikitarwa, ayoyin da suka zama a fili babu rikitarwa, su suke fassara waɗancan. Shi yasa kar ka ɗauki waɗancan ka fassara su da kanka, ka dawo kan muhkamat, kunna ummul kitab. Waɗannan su ne tushen littafi, don haka da su za ka rinka fassarawa. An fahimta ko? Wa ukhra mutashabihat, akwai waɗansu kuma ayoyin na gaba na daban, su kuma mutashabihat, su ne waɗanda tahtamilu dilalatuha muwafaqatal muhkam wa qad tahtamilu shay'an akhara min haythu al-lafzi wat tarkib. Zaka ji ayoyin su in aka ji sa iya zama su ɗauki ma'anar da ta yi kama da Muhkamat ɗin waɗanda nasu a fili yake. Ka iya kuma cewa za su iya fassaruwa ta wata fassarar daban ta dalilin lafazinsu da yadda aka gina su. To amma in ka zo ta ya za ka fassara su, sai ka koma kan wancan ɗin, karka ce za ka fassara shi a yanda yake, a yanda ya rikitar ɗin. An fahimta ko? Shine Ubangiji ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayg, bi ma'ana alladhina fi qulubihim ad-dalala wal inhiraf, waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, akwai bata da kuma fita daga asalin gaskiya. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna zuwa kawo ayoyi irin waɗannan ayoyin za su rinka kawowa ibtiga alfitina, kawai saboda neman kar a zauna lafiya, wabtiga tawilihi, da kuma neman tawilin aya. Alhali wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilinsa sai wa? Sai Allah. A cikin ayoyin Qur'ani akwai ayoyi waɗanda suke zaka ji kamar ma'anarsu bata fito balo-balo ba. Irin waɗannan ayoyin zaka iya samun malamai su yi saɓani wajen fassara su. To daga cikin malamai in suka zo fassara su za su kasu kashi biyu. Akwai wanda in ya zo fassara su zai koma ga asalin ayoyi muhkamat, sai ce ai su suka fassara su, sai ya fito da abin, sai ka ji ya zama fili, duk wanda bai gane ba sai ya gane. Akwai kuma wanda shi in ya tashi sai ya ɗauki ayoyin a rikice, sai ya daɗa rikita mutane da su, ibtiga alfitina, kawai saboda neman kawo fitina. An gane ko? Wabtiga a tawilihi, da kuma neman tawilinsa. At-ta'wil yana zuwa a larabci da ma'anoni guda uku. Ma'anansa na farko shine al-ma'ana ko kuma al-haqiqatu allati yaqulu ilaiha al-ma'na, haƙiƙa ta ma'anar da in aka faɗi abu mai ake nufi da shi a wurin. Sannan ana amfani da at-ta'wil ana nufi at-tafsir, tafsirin wata aya sai a ce sunansa ta'wil. Kamar da ana lafazin at-ta'wil ana amfani da shi da ma'anan harful kalimi an mawadi'iha, a canza magana daga inda take. Wannan shi ma ana amfani da tawili da wannan ma'anar. Misali akan amfani da tawili akan ma'anar wato haƙiƙan abin da ake nufi da shi, galibi in ka gan shi a cikin Qur'ani haka ake nufi, kamar nan ma: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Shi yafi alheri kuma yafi zama daidai wajen haƙiƙanin abin da ya kamata a tsaya a kai. Hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi fa hal lana min shufa'a. An gane ko? Sannan kuma da dukkan inda zaka ji kalmar ta'wil ta zo a cikin Alqur'ani, to wannan ne ake nufi. An gane ko? Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. To duk ma'anarsa shine alhaqiqatu allati ta'ulu ilaiha al-ma'na, ma'anar da in ka ɗauki aya ko ka ɗauki lafazi zaka koma ga kansa, shine ma'ana at-ta'wil min ala yaqulu idza raja'a ila shay. An gane ko? Don haka a nan da Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, bi ma'ana wa ma ya'lamu haqiqatal amri fil ma'na illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin al'amarin da ake nufi a cikin wannan ma'anar sai wa? Sai Allah. Don haka sai kuma Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1432 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 14 kenan ga watan Agusta na shekara ta 2011 miladiya, domin ci gaba da karanta Alkur'ani da jin ma'anoninsa daga wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Muna cikin Suratu Ali Imran, mun karanta ayoyi guda 11, yanzu za mu tashi akan aya ta 12, haka ne? Za mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Ahsant. Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar sahibul Maghazi ya ruwaito a cikin tarihi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya bashi nasara akan mushrikan Makka a yaƙin Badar, ya dawo gida Madina, sai ya tara Yahudawa a kasuwar Banu Qainuqa, ya yi adiresin ɗinsu, yana cewa da su: ya ku Yahudawa, ina jan muku kunne akan a hirɗinku kada ku tsokane mu irin yadda mushrikan Makka suka tsokane mu, abin da ya same su kuma ya same ku. Ku iyan wa kanku, ku tsaya akan iyakokinku, kada ku shiga mana, ku ba mu dama mu yi addinin mu cikin yanci. Idan kuma ba haka ba, to wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Kaɗa bakin su ke da wuya, sai suka ce da shi: ya Muhammad, kada ka ɗauka za ka iya ruɗuwa da abin da kai wa mutanen Makka, ka ɗauka mu ma za ka iya mana, mu ba kan wallasa ba ne. Muhammad, in ka je ka yi faɗa da mata, to nan gida in ka dawo maza ne. Muhammad, idan ka taɓa mu, ran da dalili ya sa muka gwabza da kai, za ka fahimci kuskurenka. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce manzon Allah ya karanta musu: kullin ladina kafaru, ka ce waɗannan kafiran, satughlabuna, tabbas sai an yi rinjaye a kanku, sai an ci ku da yaƙi, wa tuhsharuna ila jahannam, kuma duka za a tara ku a jefa ku a cikin wutar jahannama, wa bi'sal mihad, kuma tir da makoma in ta zamo, ai tir da makwanci, makwanci yayi muni in an ce jahannama ne. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, ai lallai aya wadda take a bar ɗaukar izina ta kasance a gare ku dangane da waɗansu rundunoni guda biyu waɗanda suka gwabza, kafiran makaɗin da musulmai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɓangare ɗaya daga cikin waɗannan rundunoni yana yin yaƙi ne saboda Allah, wa ukhra kafira, ɗayar kuma kafira ce irin ku, yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, yadda suna ganin su ninki biyu amma a ganin ido. Ko dai su kafiran suna ganin musulmi sun zama musu har ninki biyu a ido, ko kuma su musulmin duk da cewa suna ganin su ninki biyu ne a ganin ido, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah ya taimake su saboda Allah yana ƙarfafa wanda ya ga dama da nasararsa. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, lallai a cikin wannan akwai abar ɗaukar izina, ko kuma akwai izina ɗin ga ma'abota basira. In kuna da basira to abin da aka faɗa ya ishe ku. An gane saƙon? Yahudawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je samu a Makka, a Madina, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya zauna lafiya da su, saboda babban saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine faɗa da mutane ba, a'a, shine yaɗa saƙon Allah. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, babban aikinsa kenan. Ka je ka yaɗa zancen Allah, ka yaɗa saƙon Allah, ka baza da'awa ko ina, ka karaɗe duniya Da'awar musulunci ta leƙa sako-sako, lungu-lungu, ko ina su san cewa akwai saƙon la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To amma su Yahudawa, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo Madina, akwai su, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. To Annabi sallallahu alaihi wasallam don neman ya zauna lafiya da su, sai rinka shirya wato zama na fahimtar juna da tattaunawa, har yasa aka rinka rubuta takarda ta yarjejeniyar zaman lafiya, wanda wannan abun sai zama kamar shine constitution na farko da musulunci ya fara rubutawa. Aka rinka rubutawa ga yadda za mu zauna a ƙasa ɗaya, mu ba za mu cuce ku ba, kuma kar ku cuce mu, ba za mu hana ku yin addinin ku ba, amma kar ku nemi yin tsangwama a cikin namu addini. Duk faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Yahudawa, ba akan yana kiran su ne akan su shigo musulunci ba. Yahudawan da ya faɗa da su a Madina, ya yi faɗa da su ne akan sun ci amanar wannan yarjejeniya da aka yi ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini daban-daban. Shi yasa da ba a ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, ko a ce ba bambancin addini ba tare da nuna bambancin kabila ko addini ba. A'a, ba tare da nuna bambancin kabila ba, ba tare da nuna bambancin fata ba, amma akwai bambancin addini. Kowa da addininsa, lakum dinukum waliya din. Ba yanda zan yi in zama arne, kai ma in ba ka so ba yanda za a yi ka zama musulmi. An gane ko? Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi iya ƙoƙarin sa wajen kiyaye wannan. Amma daga baya da suka karya, suka haɗu da waɗancan kafiran na da akan su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ya umurce shi da cewa ya kore su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fata-fata da su tare da taimakon Allah. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. An fahimta ko? To shine tun daga nan Allah yake jan musu kunne da cewa lalle fa za a ci galaba a kansu, kuma an ci ko ba a ci ba? An ci. Wa tuhsharuna ila jahannam, kuma duka haka za a tattara su a watsa su a cikin wutan jahannam. Wa bi'sal mihad, kuma lalle makwanci yayi muni, makwancin ku in ya zama wutan jahannama ne. An gane ko? Shine Allah yake cewa akwai abun izina a gare ku, akwai aya ta abun lura, aya fi fi'atayn iltaqata. Aya a nan ana nufi dilalatun wadiha wa alamatun tadullu ala nusratillahi azza wa jalla lidinihi wa nabiyyi. Alama ƙwalo-ƙwalo da za ta nuna cewa lallai fa Allah yana tare da annabinsa sallallahu alaihi wa sallam da addininsa, wa annal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin, kuma lallai ɗaukaka da izza tana ga Allah ne da manzonsa da kuma mu'minai. Shi yasa Allah yake cewa ku tuna da abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensa a gefe guda, shine fi'atun tuqatilu fi sabilillah, da kuma kafiran Makka a gefe guda, wa ukhra kafira. Lokacin da aka zo za a fara wannan yaƙi, shine Allah ya ce yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, suna ganin su, bi ma'ana yarawnahum wato dhi'fai adadihim, suna ganin su ya zama ninki biyu na su adadin su, amma ra'ayal ayn, amma a ido ne kawai. An gane ko? To Allah ya ba mu labari a nan cewa lokacin da aka zo yin yaƙi sai suka gansu ninki biyu. Shine da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ana nufi su kafirai ya raunar muslimina mithlaihim ra'ayal ayn, suna ganin musulmi har sun ninka su kashi biyu. Duk da cewa kowa ya sani a tarihi adadin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka gwabza yaƙi su 300 ne da yan kai, su kuma waɗancan wajen mutum 1000 ne. Kaga sun ninka su har sau uku, mutum 300, mutum 900 ne da wani abu, kaga sun ninka su har sau uku. Amma kuma a nan sai Allah yake cewa sun gan su kashi biyu. To shine galibin malamai suke cewa ma'anarsa su kafiran duk da yawansu, sai Allah ya sanya muminai suka yi kwarjini a idonsu ta yadda har suna ganin su kamar masu sun kai 2000. An gane ko? Wannan saboda alkawarin Allah ne, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi alaihim sultana. Allah ya ce lalle yayi alkawarin sai ya sanya tsoro da fargaba a zukatan kafirai duk lokacin da gwabzawa ta hada da karawa tsakanin musulmai da rundunar kafirai. To sai ya zama suna ganin su har ninki biyu. Wasu kuma suka ce a'a, su muminai din ne suna ganin kafirai har sun ninka su sau biyu.
Ido ne zalla suke ganin su a haka. Me yasa suka gan su a haka? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su damar da za su koma ga Allah, su yi tawakkali ga Allah, su gane cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Ba yawa ne ke sa a samu nasara ba, taqwa wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, da imani shi ke sa a samu nasara. Don haka sun gan su ninki biyu, amma kuma wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Duk da haka Allah ya taimake su da nasararsa. An gane ko? Dan iskalin da zaka samu a nan shine in ka haɗa wannan ayar da ayar da Allah yake cewa a cikin Suratul Anfal, wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya ce ka tuna lokacin da aka zo karawa, sai yana nuna muku su kamar kaɗan ne, su ma yana nuna musu kamar ku kaɗan ne. Wannan ayar sai ta nuna musulmin sun rena yawan kafiran, kafiran su ma sun rena yawan musulmin. Ba 1-0 aka irin na can ba, an yi 1-1 ne ana. Kun gane magana? Ya za ka haɗa ayoyin? Ibnu Kathir ya ce za ka iya haɗa su ta hanyar ka ce hadhihi waqa'at fi hal wa hadhihi waqa'at fi halin ukhra. Wannan ya faru a wani lokaci, wannan kuma ya faru a wani lokaci na daban. Sai ka ce misali lokacin da za a fara yaƙin, kowa yana ganin wannan sun ninku kashi biyu, kafiran sun ga waɗannan kashi biyu, waɗannan ma sun ga waɗannan kashi biyu. Sai da aka zo farawa kuma sai zama yurikumuhum, Allah ya nuna muku su sun zama kaɗan, su ma sai nuna muku ku, ya nuna musu ku kun zama kaɗan, saboda liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, don kar wani ya janye a yaƙin, sai a haɗu a gwabza. In aka gwabza, saboda abin da Allah yake so ya tabbatar ya faru. Menene abin da Allah yake so ya tabbatar? Shine li yuhiqqa Allahu al-haqqa ko bi kalimati ya la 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 wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabira al-kafirin li yubtila al-batil, li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batil walau kariha al-mujrimun. Saboda Allah ya tabbatar da gaskiya, sannan kuma ya dora musulmi akan kafirai ta hanyar wato tabbatar da gaskiya ta nasara akan ƙarya. An gane wannan ko? To shine sai malamai suka ce yanda zaka hada kenan. Amma Ibnu Ishaq din kuma ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda jam'insa ya fi shiga ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. Yake cewa lokacin da muka zo za a fara wannan yaƙi, don Abdullahi dan Mas'ud yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar, ya ce ana zuwa an taru, sai mu musulmi sai muna ganin kafiran nan ɗan kaɗan ne. Har nake tambayar na kusa da nace, kai kana gani sun kai nawa? Ni ina gani kamar sun kai 70. Sai ɗayan ya ce ina gani kamar sun kai 100. Alhali kuma su nawa ne? 900 zuwa 1000. A yaƙi sai wani daga cikinsu aka kama shi, sai aka ce ku nawa ne kan? Sai ce mu 1000 ne. Sai suka ce oh, amma mu muna ganin ku kamar ba ku wuce guda 100 ba. Da aka zo aka fara yaƙi, ya ce ana zuwa za a fara, sai ya zamana wato su kuma kafiran saboda kada su gudu, sai su ma suka ga muminai ɗan kaɗan ne. Kun gane magana? Sai su ma suka ga muminai ɗan kaɗan ne. Don haka wannan ayar da take ce mana wato mithlaihim ra'ayal ayn, ta yiwu ta zama akan muminai, ta yiwu kuma ta zama akan wa? Akan su kafirai. Saboda dai abin da wancan ayar ta ce liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, don Allah ya tabbatar da abin da dole sai an yi shine sai an yi wannan yaƙin. An gane ko? Saboda kamar yadda Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, ai Allah ya taimake ku a Badar alhali ku dan kaɗan ne. Shine ma'anan wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Ma'anansa inna fi dhalika la mu'tabaran liman lahu basiratun wa fahmun yahtadi bihi ila alhaq. Duk mutumin da yake da basirar da zai iya gane gaskiya, to lalle wannan akwai izina a gare shi cikinta. To me Allah ya ce a gaba?
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Na'am. Na'am.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Zuyina linnasi.
Hubbu shahawati minan nisa. Allah ce an ƙawata wa mutane son da ƙaunar sha'awe-sha'awe na daga mata, wal banin, da ƴaƴaye maza, wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda, da kuma tsibi-tsibi na dukiya wanda ya hada da zinariya da azurfa, wal khayl, da dawaki, al musawwama, waɗanda suke kyawawa masu kiwo, wal an'am, da dabbobin gida irin waɗanda ake ci, wal harf, da kuma gona. Zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan duk da kuka ji an zana, daɗi ne kawai irin na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah kuwa a wurinsa ne ake samun mafi kyan makoma. Wannan ayar Ubangiji yana mana bayani a cikin ta dangane da yanayin ɗan adam, cewa mutane an ƙawata musu son abubuwa guda uku: suna son mata, suna son 'ya'ya, suna kuma son dukiyoyi. Da aka ce zuyina, mabniyun ne liman lam yusamma fa'iluhu. Waye ne ya zayyana musu? Wane ne ya ƙawata musu? Wasu malamai suka ce Allah ne, wasu malamai suka ce shedan ne, shi yasa aka ce zuyina. An gane ko? Waɗanda suka ce shedan ne suka ce saboda an ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah nasa daban, shine qul a'unabbiukum bi khairin min zalika min zalikum. Wasu kuma suka ce a'a, Allah dai duka shine. Me yasa Allah duka shine? Dukkan abin da ka gani a duniya, abin da yake da kyau wanda dan adam ke buƙata, wa ya kawo shi duniyar? Allah ne. Waye kuma ya sa wa dan adam jin cewa yana ƙaunar abin? Allah ne duk yake wannan aikin. Saboda Allah ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mu mun sanya duk abin da yake bayan ƙasa zinatan. Allah ce inna, kaga Allah zinatan laha, amma linabluwahum, an waye ne wanda zai fi aiki. Don haka waɗannan ababa an ƙawata wa mutane son su, amma kuma wane ne wanda waɗannan abubuwan za su shagaltar da shi da barin abin da huwa khairun min zalikum, shine na aljanna? Wane ne kuma wanda zai yi amfani da su ta hanyar da ta dace sai ya ci ribar duniya kuma ya ci ribar kiyama? An gane ko? Shine ma'anar zuyyina linnas. Wannan magana ta fi ƙarfi daga Umar dan Khattab cewa ana nufi Ubangiji ne. Hubbu shahawat. Ash-shahawat ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke damun ɗan adam, waɗanda suke kawo masa matsala. Abubuwan da suke kawo wa ɗan adam matsala abubuwa guda biyu ne, dukansu shine ne ash-shahawat da ash-shubuhat. Ash-shahawat shine dukkan abin da yake da alaka da gangan jikinka yake so. Ash-shubuhat shi kuma shine duk abin da yake alaka da zuciyarka take so. Dukkansu kuma shedan ne yake amfani da cusa su a cikin ɗan adam saboda ya batar da ɗan adam. Shi yasa ta hanyar ash-shahawat mutanen da suke son abubuwa na fantamawa a duniya suke bata, ta hanyar mata, ta hanyar dukiyoyi, ta hanyar dukkan abin da ake iya bata a duniya. Sannan ta hanyar ashubuhat masu shirka da masu bid'a su kuma suke bata, a cikin zuciyarsu ne akwai shubuha, saboda fayattabi'una ma tashabaha minhu, su duk abin da yake da shubuha suke son bi. An gane ko? Minan nisa, daga mata. Annisa kowa ya san ma'ana annisa, la mufrada lahu min lafzihi. In an ce annisa mata, bayi da ƙwaya ɗaya a ciki. An gane ko? Wal banin, albanin shi kuma jam'i ne na al-ibn. Albanun jam'i ne na al-ibn. Al-ibn kuma shine alwaladu zakar, dan mutum wanda yake namiji. Wal qanatir al muqantara, al qanatir jam'i ne na al qintar. Al qintar kuma shine wato alqit'atul kabiratu min al mal. Dukiya in tana da yawa, an tara kuɗi mai yawa a banki, ko an tara zinariya da azurfa an taskace su, ko kuma an tara wani abu na dukiya mai yawa, shi ake ce alqintar. Min az-zahab, az-zahab kowa san az-zahab shine zinariya. Kana ganin shi kamar muzakkar ne, amma shi ma mu'annas ne. Amma haka yake zuwa da lafazin ta wajen sigansa za ka kamar muzakkar ne, amma shi ma mu'annas ne. Zaka ce hadhihi zahab, ba a ce hadha zahab. Kun gane wannan? Jam'insa shine az-zuhub ko az-zahab ko kuma al-azhub.
An sanya masa summiya zahaban li'anna uqulan nasi tadhhabu ilayhi. An gane ko? Sannan alfidda, alfidda kuma ita ce azurfa. Azurfa kuma mufradinsa ne, mu'annas kenan, jam'insa shine alfidad. An gane ko? Wasu miyat fiddatan li anna nasa yanfadduna ilaiha, mutane suna watsewa su bar abu su tafi inda alfidda take. Azhab kuma suna tafiya inda yake. An gane ko? Wal khayl, al khayl kuma shine dawaki. Shi ma wasu malamai suka ce la mufrada lahu min lafzihi, kama yadda aka ce an-nisa. Wasu kuma suka ce a'a, jam'i ne na al-kha'il, shine ƙwaya ɗaya, jam'insa shine al-khayl, kamar ka ce at-ta'ir ko at-ta'ira, kaga tsuntsuwa ƙwaya ɗaya, sannan at-tayr shi kuma jam'i. Al-musawwama suka ce allati tasun, allati tar'a kenan, wanda take yin kiwo. Wal khailul musawwama, da dawakai masu kiwo. Shi wannan al-musawwama yana da fassara uku. Wasu suka ce ma'anansa al-khailul hisan, dawakai masu kyau, saboda ana ce hada sai a ce asiwan bi ma'ana al-husn, abu mai kyau. To yana nufi al-khailul musawwama bi ma'ana wato dawakai masu kyau, ko kuma ya zama alkhailul musawwama daga wato abin nan asima aka cire, shine al'alama, da dawakai wanda aka musu alama aka ware su a gefe. Kowa yana son ya zama yana da dawakai irin waɗanda suke an wato an taskace su a gefe, an sa musu alama, ya zama shinge, wannan nashi ne. An gane ko? Ko kuma al-musawwama ai allati tar'a fil masra, waɗanda suke kiwo. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce fihi tusimun, bi ma'ana fihi tar'aun, na kiwo kenan. Kamar yadda Allah ya ce wa fil ganami fi sa'imatiha, as-sawm shine wato kiwo. Don haka al-musawwama waɗanda ake kiwo. Al-imam al-Qurtubi ya ce duka bashi fasara, dabbobi a dawakai wanda aka keɓe su ana kiwon su kuma kyawawa, ba shikenan ba. Wal an'am, al an'am jam'i ne na an'am, shi kuma shine dabbobin gida, su ne da raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Al'an'am kuma dama su takwas ne. Allah ya ce thamaniyata azwaj, shi yasa ya ce khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj. Kala takwas ne, sai fassara su su takwas ɗin nan a cikin suratul an'am: thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, sannan wa min al-baqar ithnayn, ay wa min al-ibl ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Kaga an ka haɗa su sun zama guda takwas. A ɓangaren raguna akwai rago, akwai tinkiya. A ɓangaren awaki akwai bunsuru, akwai akuya. A ɓangaren shanu akwai sa, akwai saniya. A ɓangaren raƙuma kuma akwai taguwa, akwai kuma raƙumi. Waɗannan su ne samaniyata azwaj. To Allah ya ce mutane suna son a ce suna da dabbobin da suke kiwo, ga suna a shinge, ga suna a garke, duk naka ne. Ka zo ka ta duba, ka hau wannan, ka yanka wannan, ka yi kyauta da wannan, ka sai da wannan, ka ci wannan, duk yadda kake so. Wal harth, sannan kuma mutane suna son gona. Tun yana so a ce yana da gonaki da lambuna da kuma inda zai je ga na kayan marmari, ga na kayan abinci na ƙwayoyi, ga na hatsi, ga na wane ne. Mutum ya ga yana da babbar gona, kai ma in ka ga gona sai ka ga ta baka sha'awa. Wannan duk yana daga cikin abin da dan adam yake so. Kun ji su waɗannan abubuwa da Allah ya jera? Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan shine rayuwar duniya, ƙawarta da jin daɗinta yana cikin waɗannan abubuwa. Wallahu indahu husnul ma'ab, Allah kuwa a wurinsa ne ake samun husnul marji, shine al ma'ab. Aba ya'ubu idza raja'a ila shay'i wa fa'a ilayhi. An gane ko? To akwai matsaloli a cikin wannan ayar. Allah ya ce ya ƙawatar mana mu mutane, ai mu ne ko son mata da son ƴaƴa da son dukiya. Wannan Allah yana ba mu labari ne, kuma kowa san wannan labarin haka yake. Haka ne ko?
Saboda ita duniya, duk abin da mutane suke so, suke sha'awa, shine aka kewaye ta da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi na Imamu Muslim, wato huffati jannatu bil makari wa huffati ad-dunya aw wa huffati naru bis shahawat. Ita aljanna an kewaye ta da abubuwan da mutane ba su so. Mutane sun fi son abubuwa masu daɗi na nan duniya, amma wuta kuma an ƙawata ta da abin da mutane suke so, shahawat. Waɗannan abubuwan da aka faɗan, mutane su bi ta hanyar su wajen fataka da saƙon Allah, sai ya kai su ga wuta. To amma waɗannan abubuwa da Allah yana faɗa, yana faɗa ne fi siyaqi dhamm ko fi siyaqi madah? Allah yana faɗa ne akan labari ne abun yabo, ko kuma yana faɗan labari ne na zargi, cewa mutane suna son waɗannan, don haka son abun zargi ne, ba a so ka so, ko kuma son abun wato abu ne mai kyau, ana so ka so? Wane ne kuke gani? Ana so ka so? Ana so ka so mata? Ana so ka so ya'ya da kuɗi? Kun ji wani mai ɓarota. Ibn Kathir ya ce waɗannan abubuwan da kaji Allah ya gana su, lallai kowa yana so, amma wani in ya so su za su kai shi ga alheri, wani kuma in ya so su za su kai shi ga sharri. Wanda son su, sonsa da su zai kai shi ga alheri, wannan sai ya zama da aka ce zuyyina, to yabonsa ake yi. Wanda kuma sonsa gare su zai kai shi ga sharri, shi kuma da aka ce zuyyina, zarginsa ake yi. Ibn Kathir ya ce mutane suna son mata, amma daga cikin waɗanda suke son mata akwai wanda yake son mata saboda wato mata abin aso ne, saboda dalilin addini da kuma mata irin wanda shari'a ta halalta. Sannan kuma manufarsa ga son mata shi ne saboda ya samu iffa, manufarsa ga son mata shi ne ya samu nutsuwa da zai samu kusantar Ubangiji, ya samu matar da za ta taya shi abubuwa na ibada, ta taimaka masa. Sannan manufarsa ita ce ya samu damar samun zuriya mai kyau. To wannan duka, duk yawan yanda ya ƙara son mata, yawan yanda yake ƙara samun lada. Kun gane ko? Wannan sai zama tazyinin da aka masa na son mata alheri ne a gare shi. Wani kuma yana son mata ne saboda aikin banza, saboda alfasha da munkari, saboda wato aikin batsa, saboda fasikanci. To wannan mutumin sai zama sonsa ga mata shi kuma sharri ne. An fahimci wannan? Abu na biyu shine akwai mutumin da yake son 'ya'ya saboda nuna alfahari da su, ko saboda ya amfani da 'ya'yan wajen nemo haram. A gefe guda kuma akwai wanda yake son 'ya'ya saboda ya ƙara yawan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sama wa manzon Allah mujahidai, ya sama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗanda zai alfahari da su a ranar kiyama. To wannan shi kan abin alfahari ne a wurinsa, kuma abin amfani ne, kuma alheri ne a wurinsa ya ci gaba da son 'ya'ya. Shi kuma ɗayan laifi ne a wurinsa ya so 'ya'ya. An gane wannan? Haka kuma wanda yake son dukiya, akwai wanda yake son dukiya saboda ya so ya alheri da dukiya, ya ciyar da iyalansa, ya rufe asirin kansa, ya biya bukatun kansa da na iyalansa da na danginsa da na makotansa da na talakawa, ya ciyar da addini gaba, ya yi amfani da dukiyarsa wajen buɗe ƙofofi na alheri da taimakon al'umma. Wannan mutumin sai zama sonsa da arziki wato alheri ne. A gefe guda kuma arziki saboda mummunar manufa da ko saboda cutar da al'umma ko addini da wannan dukiyar, to wannan shi kuma sai zama sharri ne a wurinsa son dukiya. An ji su yadda aka karkasa su? Idan muka ɗauko daga nan ƙarshe, dukiya, kowa ya san yadda ɗan adam yake da son dukiya. Allah ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, lallai kuna son dukiya so mai tsanani.
Sannan Allah maɗaukakin sarki yana faɗa akan ɗan adam, ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid.